Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɓoyayyiyar Ƙauna, kashi na 16 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Ni suna na Alhaji Shaibu, sai ƙani na Alhaji Habibu. Dan canji, wanda jiya shi ya rako abokin shi nan ƙofar gidan wajen wannan yarinya da aka yi babu daɗi. Abun bai mana daɗi ba sam. Saboda haka in babu damuwa muna so da Allah ba mu auren ita mahaifiyar yarinyar. Domin ajiya ƙani na Habibu ya ganta kuma ya je yana son ta domin ta ba shi tausayi matuƙa. Kabbara su Baffa Usman suka saki tare da sakin kayataccen murmushi. Mu 'yan nan cikin garin ne, wata unguwa Kurawa, duk yaron da ka tambaya ka ce a kai ka babban gida, to za a kaka gidan mahaifinmu murgayi Malam Auwalu mai azurfa, wanda ni da sauran 'yan uwana maza uku muke zaune a nan. Shi kuma Habibu yana ɗan nan gaban mu ganin gaya, da yake bai cika zaman nan ba, yana can Lagos. Da a can ya haifi yaran shi, sai waɗannan shekaru ukun da suka wuce ya dawo Kano ga baki ɗaya. Shi mahaifin yaron jiya abokin shi ne. Habibu yana da mata uku, yara 16 cif. Idan babu damuwa ko za ku ba mu aurenta? Alhaji Shabi ya kai magana yana mai duban su. Murmushi Babba Usman ya sannan ya ce mun gode sosai da karamcin ku. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Aisha fa ba ta da idanuwa. Sannan wannan yarinyar gaskiya ba shegiya ba ce da mahaifinta, sai dai kaddarar mutuwa da ta gifta. Nan ya zayyane musu komai. Murmushi Alhaji Shaibu yayi sannan ya ce duk wannan babu damuwa. Allah ya bata lafiya, sannan magana yarta duk dan uwana zai riƙe su. Domin na san waye Habiba, a kabzira mu babu wanda ya kai shi san taimako da mutunta dan adam. Maganar kuma ita wannan yarinya ku bar ta a wajen mu. Mu za mu riƙe ta kamar ƴan mu, uwarta kuma ta tare da ita a can. Kaga hakan ma ya ba da damar nisan ta su da munafukai. Sannan duk wannan maganganu mu ba su iya mu, ko iyalan shi ba zai nuna musu ga dalilin auren shi ba. Maganganu aka yi na fahimta cikin mutuntaka suka kammala komai, wanda a take a nan su Baffa Usman suka yi wakilci. Aisha Sabiu da Alhaji Shaibu suka wakilci Daɗi. Ana aka ɗaura auren Aisha da Habibu, wanda Alhaji Shaibu ya ba da sadaki, aka kuma saka ranar tariya nan da sati guda mai zuwa. Bayan gaishe-gaishe suka raka su suka hau mota suka bar unguwa. Bakin Daɗi ya ki rufuwa saboda yana son Aisha. A cikin gida kuwa ina kuka ta sanya na farin ciki tana shi wa Habiba albarka. Ita kanta Umma duk da bata gan shi ba, amma wannan halaccin da ya mata ya sa ta bashi lambar yabo a zuciyarta. Sajida ma ta ji daɗi, murna ta saka tana tsalle a take kuma ta ba mutumin matsayin uba. Ya fitar da ummanta daga zawarcin shekaru 16, sannan ya ce zai ɗauke su. Diyar riƙiya ta nauyin makarantar ta ya ce zai ɗauka. A wannan rana da su babba ba su tafi ba sai da aka kira dillalai aka siyar da gidan inna. Amma ta karɓi notice na sati guda. Ranar tariyar Umma kenan, kuɗin da aka sai da gidan ta raba biyu, ta ba wa Umma rabi don ta siyayya aure, sannan rabin ta ba Baffa Usman domin a je a gyara mata a ɗakinta na ƙauye, a sai mata kayan sana'a. Domin ta ce ta bar zaman birni tunda bai karɓe ta ba. Alhaji Habibu ɗan canji shine cikakken sunan shi, na asalin garin Kano a unguwar Kurawa, su shi da mahaifan suka haifa, maza biyar mace guda ɗaya. Alhaji Shaibu shine babba, sai Alhaji Habibu, sai mai bi mishi mace Hajiya Binta, sai kannansa guda uku Ibrahim, Imamu da Gali. Mahaifansu tuni sun jima da rasuwa, sai ragamar girman ya koma wajen yayansa Alhaji Shaibu, wanda shi da sauran kannan suke zaune da matansu da yaransu a nan cikin gidan mahaifansu. Duk ɗinsu kuma 'yan kasuwa ne. Ta kantin kwari ita Hajiya Binta tana nan sauran ɗinki, tana aure da yaranta. Shi ko Alhaji Habibu sana'ar canjin kuɗi yake a nan kasuwar Wafa. To daga baya kuma sai ya koma Lagos da sana'ar tashi. Sanadiyar wani abokin shi ɗan garin Gombe. Allah ya kai shi garin, ya haɗu da matar shi Bafulata na Usuli Aminatu ya aura. Zama ake na so da ƙauna tsakanin Amina da Habibu, wanda a nan Lagos ɗin suke zaune. Amina mace ce mai zafin kishin tsiya. Tunda ta auri Habibu ya zama na ba ta da kwanciyar hankali, saboda Habibu namiji ne mai kyau da cikar zati, uwa uba mutum ne na gari. Tsayin shekara 5 da aurensa amma ko batan wata Amina ba taɓa yi ba, wanda hakan yake matuƙar taɓa zuciyar Habibu. Haka nan su ma yan uwan shi abin na taɓa su, domin su gani suke ma kamar yana sani tsarin iyali suke. To gashi lokacin ma sai shekara bai zo arewa ba.
Wannan ta sa Alhaji Shaibu ya bashi yar kanin mahaifinsu Shafa'atu ya aura, ya ajiye ta a Kano. In ya so su da Amina su karata a can. Faɗin irin haukan da Amina ta yi a wannan aure bata baki ne, domin sai da ta yi yaji ta bar mai gida, da yake Allah ya zuba mai santa haka ya bi ta lallaba ta ta dawo. To bayan auren Amina na Lagos, Shafa na Kano, da ya ga zariyar ta mai yawa sai ya ɗauko Shafa ya da ita Lagos ita ma. Zaman Shafa da Amina zama ne na kishi na gaske, domin ko kaɗan ba sa zaman lafiya da junansu, musamman lokacin da Shafa ta samu ciki. Amina sai da ta kusan kashe aurenta, domin babu irin kisa da ƙaryar da Shafa ba ta mata ba. Haka Habibu zai zo ya mata fada har tana mai bakin cikin samun da. Haka Shafa ta tare nan cikin ta har kai haihuwa ta haifi Munir. Bayan Munir ta haifi Anas, lokacin arzikin Alhaji Habibu ya daɗa bunƙasa. Sai Shafa take ɗaga ma Amina kai a gidan. Kwatsan Anas bai shekara ba Amina ta soma laulayi na ciki. Zo ku ga murna wajen Habibu, kamar akan wannan ciki ya soma ganin ɗan kanshi. Haka ya ta jibga siyayya yana lodewa Amina har cikin ya isa haihuwa, inda ta haifi ‘'ya'yanta mata kyawawa guda biyu. Faɗin irin kuɗin da aka narka wajen shagalin bikin sunan yaran ma bata baki ne. Nan Shafa ta yada maganganu marasa daɗi. Ita dai Amina ba ta magana ba. Lokacin da Amina ta yayi yaranta, ya haɗe su ga baki ɗaya kai Saudiya suka yi aikin haji. To a nan ya gano Hadiza, wadda iyayenta mazauna Saudiya ne, amma dai 'yan asalin Kano ɗin ne. A taƙaice Habibu bai dawo ba sai da auren Hadiza da ya nema a can. Ta zo ta tare a gidan, sai suka haɗe mahajiya kai, musamman da 'yan biyu suka shiga shekara. Lokacin Hadiza ta samu ciki, ita ma Shafar ta kuma samu, kuma a daidai lokaci guda suka haihu, inda Hadiza ta samu namiji Abdullahi, ita kuma Shafa ta samu mace Fatima. Sai da yaran suka shekara sannan Amina ta kuma samun ciki. Lokacin 'yan biyunta na da shekaru 2 aka ce ta renon cikin, wanda Allah ya sa ta haifi ɗa namiji fari tas kyakkyawan gaske. Wanda tun a haihuwar shi ubansa ya nuna ya fi ji da wannan haihuwar fiye da ta kowa. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Hajiya, wato Ahmad. To daga nan fa haihuwa ta ɗan dakata a gidan, domin sai da Hajiya ta shekara 10 cir ta haihu ba sannan ta haifi 'yan uku, Rukayya, Hafsa da Zubaida, wanda su ma su Shafa sun ƙara haihuwa, inda Shafa ta haifi yara biyu mata, ita kuma Hadiza ta haifi maza biyu, mace ɗaya wanda ya kama da Shafa. Shafa tana da biyar, maza biyu mata uku, ita kuma Hadiza maza uku mata biyu a Lagos kenan. Ita kama Hajiya daga kan 'yan ukunta bata kuma haihuwa ba. Gabaki ɗaya makarantar yaran a Lagos suka yi ta firamare, sannan suka dawo arewa da zama, inda ya watsa su a makarantar kuɗi a nan gadon kaya. To lokacin ne kuma yanayin samun Habibin ya ƙasa sosai. A lokacin Ahmad bai da wayo sosai, sai ya zama na a gidan kowa ta uwar shi yake, domin wani bin Anas za su ba iyayensu kuɗin cefane da komai idan uban ba shi da kuɗi, amma ba za su ba Hajiya Amina ba. Ga lokacin 'ya'yanta 'yan uku ƙananu ne, idan suka ga Anas sun wa karnansa ba haka za su yi ta kuka. Lokacin da Ahmad ya kai shekaru 14, shi ma ya fara fafutukar neman na kanshi. Cikin hukuncin Allah yaron ya samu nasibi sosai a harkar ɗinkuna a wani shago da ke layin. Abin kamar na arziki, har kayan kannan shi yake ɗinkawa. Sai kuma ya daina makaranta ma ya daina zuwanta. Sai dai yawa ce an gan shi da 'yan shaye-shaye a layi yana shan sigari, wanda a lokacin Hajiya kamar ta yi hauka haka ta dinga bi tana sakawa ana mai roƙon Allah har Ubangiji ya raba shi da yaran. Hajiya ba karamar wuya ta sha ba a ganin Ahmad ya kintso, saboda yaron baya ji duk da yana da ƙoƙari, amma ko kana Ahmad idan inda ji yake ma baya wajen. Babu irin takaicin da Hajiya Amina bata gani ba a wajen matan gidan da 'ya'yansu, saboda nata 'ya'ya mata ne, namiji kuma ga yanda Allah ya yi da shi. Shi yasa ta ɗauki tsanar duniya ta dora musu, ko kaɗan ba ta sabga da su, ba ta shiga harkar su da su da yaran su. Haka zaman gidan ya ci gaba da tafiya, matan gidan sun ba sa jituwa duk da yanda Habibu ke son haɗin kansu. Ta ɓangaren Hajiya kam ta samu yanzu Ahmad na zuwa makaranta, wanda har ya sauke Alƙur'ani a nan gadon ƙayan wata makarantar Islamiyya. Yanzu haka bokon yake zuwa, duk da yana mata a sha ruwan tsuntsaye. Yana karɓar mashin ɗin wani mutum a bayan layin su na ɗan sau ya hau inda bai fita ba. Kuma yakan je shagon ɗinkin sa ya samo wa uwarsa kuɗi, domin shi komai ya samu na Hajiya ne, domin yana so ita ma ta fito a riƙa ganin ta da komai.
Sosai Alhaji Shaibu ya farin ciki da auren ganin nashi, sai da suka biya ta gidan suka sauke shi sannan suka wuce. Alhaji Habibu sai da ya wanka kinsa sannan ya kira matan shi, falon shi, har ma da yaran shi kaf. Bayan sun nutsu ya gabatar musu da abin da ke da akwai na auren Aisha har ma da rikon yarta da zai yi. Fatan alkhairi suka yi mishi Shafa'atu da Hadiza, amma Hajiya sai ta haɗe rai. Nan da nan kishin nata ya motsa, amma dai ba ta magana ba. Bayan ya yi musu magana da kwanaki 2 aka feshe barin da yake aka raba gida biyu, inda ya fitarwa da Umman Sajida ciki da falo da kicin da ban ɗaki. A wannan tsakanin ne kuma Hajiya ta ɗaga mai hankali akan ba zai ƙara aure ba, wanda sai da Alhaji Shaibu ya zo har gidan ya mata tatas sannan ta bar maganar. Tunda aka ɗaura auren bai je ba sai da sati ya cika ya aika da mota aka ɗauko Umma da Sajida, wanda shine asalin zuwan su Sajida gidan su Ahmad. Tunda Umma ta tare a gidan babu wata matsala ɗaya da ta taba gifta tsakaninta da matan gidan, domin ba ta shiga sabgar su, ta mijinta take, wanda ya ɗauki sau da tausayi ya ɗora ma Umma. Yana son ta, yana kyautata mata, ta inna da ta koma ƙauye tana samun aiki daga wajen shi akai-akai, domin Ahmad yake aikawa ya kai mata, wanda a nan inna ta saba da Ahmad yanda ba kwa tunani. Kullum burin Hajiya ta takali Umma da fada, amma ba ta kula ta. Ita Hajiya takaicin yanda daɗi ke ma Umma ya sa ta bakin ciki, musamman lokacin da ya ɗauki Sajida ya kai ta makarantar da su Husaina ke yi. Kuma ko da suka yi kandi ma su ƴaƴansa aure duk ya musu, ita kuma Sajida lokacin wani awwal ya fito yana santa. Abu kamar wasa har an kawo lefe kawai ya zo ya ce ya fasa. Wannan ya sa daɗi ya fushi ya cilla ta School of Nursing, ya ce ta je ta karatu, aure lokaci ne. Wannan makaranta ta Sajida ta kona wa duk matan gidan rai. Nan suka ɗauki tsana suka ɗora wa Sajida da uwarta, su da suke 'ya'yan gida ba a kai su makaranta ba, sai ita da yake ba shi ya haife ta ba. Ya ki barin 'ya'yansa mata su ci gaba da karatu, amma ga agola ta zo tana yin karatu. Suna kandi yake musu aure kaf ɗinsu. Yanzu haka manyan daga 'yan ukun Hajiya sai sauran ƙananun wanda Shafa da Hadiza suka yi ta haihuwa. Bayan auren Umma gani suke kamar za ta haihu. Su Sajida na gidan aka yi auren Munir, wanda ya zauna a nan kusa da gida, filin da uban duk ya yankawa yaransa maza ya ce kowa ya gina. Tunda Sajida take a gidan ba wani haɗuwa suke da Ahmad ba, ko da ma sun haɗu da yake baya ba ta fuska, yasa bata wani bambance yanayinsa ba, kasancewa shi mara yawan magana. Bare ma kuma daga baya ta ji labarin yana Katsina yana digiri ɗinsa a nan Umaru Musa Yar'adua. Lokacin da ya kammala karatun shi ya dawo gida, lokacin ita ma Sajida take ƙoƙarin yin jarabawa fita, domin karatun nasu kai ɗaya ya dawo da shi saboda yawan fashin shi a makaranta yasa aka dawo da shi baya. Dawowa Ahmad gidan yasa ya ɗauki wasu daga cikin hidimar gidan, musamman ta ɓangaren abinci, saboda lokacin daɗi babu ba kamar da ba. Cikin hukuncin Allah ya samu ya buɗe shagon ɗinki a nan bakin titin su. Tun yana zuwa shagon shi da abokin shi Mujahid, har ta kai yana tafiya da ƙannen shi 'ya'yan su Hadiza. Abu kamar wasa Ahmad ya siyi shago a nan titin gidan gwamna, aka yi mai katon wajen ɗinki na maza da mata. Ƙannen shi da ya koya a ɗinki da abokan shi ya zuba a wajen, inda kafin ka ce kwabo Allah ya sanya wajen albarka. Ciniki sosai suke a haka ya ta buɗe shagunan ɗinki yana zuba mutane, wanda zuwa wani ɗan lokaci sai ga Ahmad da kusan shago 5 nashi na kanshi, wanda wata ran ya zauna, wata ran kuma ya ki fita saboda 'yan matan da suka sako shi a gaba. A yanzu haka Ahmad shine cin gidan, shine shan gidansu, duk da tarin abubuwan da yayyinsa suka yi mishi yana yaro, amma hakan bai sa ya ki taimakon kannansu ba. Babu abin da daɗi ke mai sai sa mishi albarka har zuwa sanda Allah ya ɗauki ran Alhaji Habibu, wanda Ahmad sai da aka yi mai rubutun dangana saboda shakuwarsa da mahaifin shi. Lokacin Hajiya ta ce sai dai Umma ta bar gidan. Ahmad shi ya fito fili ya ce Umma ba za ta bar gidan ba, saboda idan ta bar gidan su aka tona wa asiri. Wannan ta sa Hajiya ta bar magana barin Umma a gidan, amma ta saka sharaɗin komai ita da Sajida su za su yi. Ahmad da Sajida ba sa wani shiri, saboda ita in ta ɗauki jakarta ta bar gidan ba ta dawowa wani lokacin sai dare, in dai ba ranar girkin Umma da na Hajiya ba ne wanda take yi, domin har yau gidan ba a raba tukunya ba. Ahmad ya ɗauke musu ci da sha da sutura da kuɗin makaranta, wanda kullum akan hakan faɗa suke da Hajiya shi, saboda ta ce a dawa ya taimake ta, shi kuma ya ce ba don su yake ba, don Allah yake yi da kuma amanar da mahaifin shi ya bar mishi. Ahmad yana da son zumunci.
Yana da kyauta, tausayi, wanda yawancin jama'a ke son shi saboda halinsa na kirki. Sabanin Sajida da ta ɗauke shi a mugun ɗan iska mara kirki mai wa mutane kallon banza. Shi ma kuma yana mata kallon mai girman kai da izza. Ahmad dogo ne mai kingarman jiki, fari tas, domin har ya fi Sajida haske. Yana da manyan idanuwa. Gashi baya son raini, dan kimanin shekaru 28 da haihuwa. Sajida fara ce ba can ba gajera, bata cika tsayi ba, sai dai tana da gira mai kyau wanda in ka kalle ta a kallo ɗaya ka san ta haɗu. Yanzu haka tana da kimanin shekaru 29 da haihuwa. Zaman su Sajida a gidan su Ahmad rabi haƙuri ne saboda halin matan gidan da 'ya'yan gidan. Amma idan Umma ta tuna yanda murgaye mata halacci, sai ta haƙuri da komai, domin Bahaushe ya ce ana barin halak domin kunya. Wannan ta sa suke zaune a gidan, amma ba wai don sun rasa wajen zuwa ba, domin ga Hajiya Inna can a kauye, ko yau suka je suna da ɗakin zama a can. Ta Sajida tana aikin ta nan Samira private, albashinta na mata rana tunda tana kashe matsalar gabanta. Amin ne ta bata kuɗi tunda ta watsa mai a fuska ta ce ba ta so, bai ƙara bata ba. A cewar shi ta je girman kai ya bata, domin kafin wannan lokacin dama ya tsama suke zubawa. Ahmad har kuka yake saka Sajida. Da ya fuskanci hakan na kona mata rai, sai ya ɗauki salon duk yanda zai biya bata mata rai ya sani, wanda hakan yake ja musu rikici. Labarin Aliyu kuwa, tun daga ranar da ya zo ya mata wannan cin fuska shi da babansa, tun daga ranar bata kuma ganin shi ba sai yau. Haka nan bata san alakar shi da Hajiya ba, domin bata tunanin har daɗi ya rasu ya gaya wa matan shi dalilin auren ummanta. Sannan su kansu matan gidan ba su san alakar Aliyu da Sajida ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.